Tsaya ne a inda Nene take cewa, "Allah ya ji ƙanka Abdallah, taka kuma ta ƙare. Wataƙila kafin gobe a zo gamawa da kai, yunwa da ƙishirwa sun zama ajalinka." Ta wuce sashinta tana wani irin taku da nishaɗi, jiyo ƙamshin nasara. Yau za mu tashi ne a inda dab da za ta ƙarasa ɓangaren nasu tana ci gaba da ɓaɓɓaka dariyarta, suka ci karo da Baba Uwani. Wata uwar tsawa ta daka mata, "Ina za ki je, uwar kinibibi?" Jikin Baba Uwani na rawa ta ce, "A'a, za ni mu gaisa da Hajiya ne." Tsatstsare ta Nene ta yi da idanu, "Me na ce da ke, tsohuwar banza? Kin ce, kin ce kada ki sake gani na ɓangaren ku in dai ba ina so na rasa aikina ba." Gyara tsayuwarta ta yi, "Kin shirya rasa aikin naki ne?" Girgiza kai ta shiga yi, "A'a, don Allah Hajiya Nene ki yi min afuwa. Kin san me nake so da ke? Matuƙar ba ki son rasa aikinki cikin gidan nan, kada na sake ganin ƙafarki a harabar gidan nan. Daga yau zuwa gobe, jibi, ke har gata ma, kina ji na ko?" Da sauri take gyaɗa kanta, kana ta bata umarni ta koma inda ta fito. Hawaye ne kawai ke zuba daga idon Baba Uwanin tana sharewa. Idan banda darajar Mami da take tausayawa, babu abin da zai zaunar da ita a gidan. Abubuwa marasa daɗi da idanunta ke gane mata wanda ke faruwa shine ummul aba'isin zamanta cikin gidan ba don wani abu ba. Babu wanda ya sake cewa komai har suka ƙarasa gidan Hisham ɗin. Gida ne madaidaici mai kyau wanda ke ɗauke da makeken falo, kitchen, dining area, sai ɗakunan bacci guda huɗu. A falo suka tadda Abdallah kan kujera, gwiwarta a sanyaye ta ƙarasa gurin shi, kanshi na duƙe a ƙasa. A gaban shi ta durƙusa ta sanya hannunta cikin nashi tana kallon shi. Sam ya ƙi ɗaga idanun shi ya kalle ta. Hakan na nuna mata cikin tsananin ɓacin rai yake. Ta leƙa fuskan shi idanun shi biyu don tana iya ganin ƙiftawar idon shi. Sai zuciyarta ta karye. Ta tura kanta tsakanin cinyoyinsa da fuskarta, sai a sannan suka haɗa idanu. Ya zuba mata idanun nashi da suke har yanzu kalar ja. Shigowar Hisham falon ya sa ta miƙewa, ya taimaka suka shiga da Abdallah ɗaya daga cikin ɗakunan da ke falon. Ɗaki ne mayalwaci mai haɗe da toilet, gado, madubi, side bed, sai cupboard da kujera doguwa ƙwaya ɗaya da kafet da ya malala ƙasan ɗakin da shi a maimakon tiles. "Zan fita amma ba zan jima ba, zan dawo." Ya ƙarasa gaban Abdallah ya ce, "Abokin, sai na dawo, mintuna kaɗan zan dawo." Kai kawai ya gyaɗa masa ya miƙa masa hannun shi suka yi musabaha. Ƙarfe 10 na daren ranar suka fito daga maɓoyar da Nene ta yi musu cikin ɗakunan barcinta. Gaba ɗayansu baƙaƙen kaya ne a jikinsu, hatta da mask ɗin da suka sanya. Kowannensu wuƙa ce ɓoye a jikinsa. Taku ɗaya biyu Nene ta yi ta tsaya a gabansu. Dukkansu sun fi ta tsawo nesa ba kusa ba. Ta dube su ɗaya bayan ɗaya. "Ba na son a samu kuskure ko saɓani cikin aikin nan. Shekaru na kwashe masu yawa ina neman wannan damar. Saboda haka ku tabbatar komai ya tafi yadda ake so." Ɗaya daga cikinsu wanda da alama shi ne oga ya buɗe hanci ya shaƙi iska. "Hajiya, sanin kanki ne mun san aikinmu. Dalilin da ya sa ke ma kika nemi mu kenan." Gyaɗa kai ta yi, haka ne kam. Da ɗaya da ɗaya suka dinga fita har suka isa sashin Abdallah. Jijjiga ƙofar suka yi suka ji ta gam. Hakan ne ya tabbatar musu a kulle take. Don haka kansu tsaye ba tare da wani tsoro ko shayi ba, tunda sun san cewa babu security ko ɗaya cikin gidan bare su ji su. Duka Nenen ta ba wa kowa aikin da har su gama abin da za su yi ba za su riske su ba. Take suka hau lallauya ƙofar da wani shegen ƙarfe suka ajiye ta sashi guda, kana suka kutsa ciki. Sau uku yana luma wuƙa kan tarin fulullukan da ke tare a kan gadon. Ganin ƙamas babu alamun jini ya sanya su yaye bargon. A mamakance suka kalli juna, kana ɗaya daga cikinsu ya ciro waya ya kira Nene. Da zumuɗinta ta ɗaga kiran, ga tsammaninta sun cika aikinsu. Cikin mamaki da fushi take faɗin, "Wane irin babu kowa? Kada ku gaya min maganar banza mana. Yaron da ko motsi bai iya yi ina zai je? Kuma tun jiya babu kowa a tare da shi balle a ce ya fidda shi." Cikin ciccijewa ya maida mata amsa, "Kin ga Hajiya, duk ke kika san wannan. Ki zo kawai idonki ya gane miki." Da azama ta fito ita da Zahariya da Adnan suka bazamo ɓangaren Abdallah. Surutai take ta yi kamar wadda ta samu matsala a ƙwaƙwalwarta, don bata taɓa sawa cikin lissafinta cewa wannan karon akwai cikas ɗin da za su samu ba. Cirko-cirko suka yi cikin ɗakin bayan kammala duba ko'ina na cikin gidan.
Har uwar ɗakin Mami wadda bata san me ake nema ba, ta dai ga Nenen kai tsaye ta shige mata ɗaki tana dube-dube, daga bisani ta fito. Ta ya Abdallah ya fita daga cikin gidan nan? Ke za a tambaya Hajiya, cewar ogansu yana mai da lokar da ta sa ya ɓalle ta ɗakin Abdallah wanda ba su yi katarin samun komai ba sai rafar ɗin 50,000. Miƙo min waɗannan kuɗaɗen. Yanzu hatta da takardun kadarorinsa ma a ce babu su cikin ɗakin nan. Anya wani bai san abin da muka shirya ba kuwa? Anya babu mai mana laɓe da leƙen asiri? Ta faɗa tana zare ido kamar wata zautacciya. Kuɗin ya kalla kana ya dube ta. Ban fahimci me kike faɗa ba. Wannan kuɗin ai namu ne, ladan zaunar da mu da kika yi muka kwana cikin gidanki. Ai lissafi za mu yi kawai ki cika mana sauran miliyan 1 da muka yi da ke za ki cika mana. Idan aiki ya yi kyau ba, ana ta kaiwa yake ta kaya. Kwanan ku kuma cikin gidan nan ai ku kuka ƙaru da ni ba ni na ƙaru da ku ba. Asara ce ma ta wani goma da goma tunda har ‘'yata na baka ta taya ka kwana ko? Baya ga haka ma ni a yanzu bani da miliyan 1, bani da dalilinta. Da aikin ya yi kyau ne ma na tabbata cikin dukiyar da za mu samu ba komai ba ne na cire miliyan 1 daga ciki. Ta faɗa tana matsowa gabansa tare da zazzare idanu. Ji take su suka ma ja mata duk wata asarar da ta faɗa mata. Dariya ya sheƙe da ita. Haba Hajiya, kin ci ƙarya kin kwana da yunwa. Mu ba ƙananan makasa ba ne ba, ba irin mu ake wa haka ba. Ya sake matsowa inda take har tana jin warin wiwin shi na dukan hancinta. Yatsun shi ya ɗaga guda uku. Kwana 3 kacal na baki ki turo mana ragowar kuɗin mu. Wallahi wallahi ko ke kika yi naƙuda ta matuƙar baki turo da sauran kuɗin nan ba, ke da 'ya'yanki ki tabbatar kuna cikin masifa. Domin duk ranar da na waiwaye ku sai kun buƙaci mutuwarku akan rayuwarku. Na ba ku dama ku gaggauta warware harƙallar da kuka ƙulla da ni. Ya juya zai wuce, Adnan ya sha gabansa cike da taurin kai da jin shi ma karansa ya kai tsaiko. Yana ciccije leɓe cikin son nuna shi ma jan wuya ne bayan shi kansa ya san fanko ne lamba ɗaya. Kafin ya ce komai ya sa kan wuƙar hannun shi ya daki kanshi, sai ga Adnan ɗin a ƙasa. Ihu ne na ta saka ta yo kansu da tsinin wuƙar ya nuna ta, ta koma baya ta yi lif sai da suka kammala ficewa. Ta saka kururuwa ta biyo bayan su ko Allah zai sa ta ci sa'a wani daga cikin security ɗin sun dawo su yi ram da su. Sai dai ina, babu wanda ta samu bakin gate ɗin kamar yadda ta watsa su don gabatar da aikinta. Ta kai ta kawo ta yi hakan ya kusa sau 15. Ji take kamar za ta hau bori ko hauka kafin ta samu guri ta iya tsugunnawa. Ta dubi Adnan da kanshi ya sha ɗauri da bandeji da Zahariya wanda ke zaune tana faman haɗa fuska. Babu wanda take ganin laifi sama da Nene, don ita kam ta gaji da wannan jeka ka dawo ɗin. Ta riga da ta yanke ma kanta hukuncin abin da za ta aikata matuƙar wannan karon haƙarsu ba ta cimma ruwa ba kamar sauran lokutan baya. Babu shakka cikin Hisham da Maryam akwai wanda ya fidda Abdallah daga cikin gidan nan, ko kuma ɗaya daga cikinsu ya aikata hakan. Kuma na fi zargin wannan shaiɗaniyar ce ma. Tabbas kuwa, ta faɗa tana gyaɗa kai har da sake tabbatarwa kanta. Ƙwarai kuwa Nene, ni ma na zargi hakan tunda kin ga fitarsa ana gobe za a gudanar da aikin. Cikinsu akwai wanda yake da hannu kan tsirar da Abdallah, inji Zahariya. Shi kam Adnan ya kasa magana, ta kanshi yake, saboda kanshi da yake tsananin ciwo kamar zai tsage gida biyu. Zumbur Nene ta miƙe tana faɗin, wallahi ba su isa ba dukkansu, duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Tana cikin kicin tana ƙoƙarin haɗa musu abincin rana ta jiyo Hisham na ƙwalla mata kira. Cike da mamaki ta ajiye abin da take yi ɗin ta fito don bata taɓa jin ya mata makamancin irin wannan kiran ba. Tashin hankali ta gano ƙarara cikin idanun shi. Ɗauko duk abin da kika san kina da buƙata ki same ni a mota. Na riga da na kai Abdallah ciki. Babu lokacin bayani, na miki shi a hanya. Bata tsaya tambayar ba kuwa ta koma kicin ɗin a gurguje ta kashe gas ɗinta. Ta shiga ɗakinsu da suka sauka ta ɗauki iya abin da take jin za ta iya buƙata ta fito ta tadda su cikin mota. Tafiya ya yi ta kusan mintuna har suka fara barin ainihin birnin Kano. Sannan ya yi fakin a natse ya dube ta. Maryam, na samu bayanan sirri daga ɗaya daga cikin security ɗin gidan su Abdallah, wanda nake biyan shi bayan barin mu yake sa min ido akan duk wani motsi da yanayi da gidan ke ciki. Dan na tsammanci dama lallai wani abu na iya faruwa kan barin mu gidan da Abdallah da muka yi. Hasashe na kuwa ya tabbata ya zama gaske. Sunana ne na farko cikin jerin mutanen da ni nake tuhuma, don ta saka a mata bincike kan inda nake.
Yanzu haka mutanen na kan hanyarsu ta zuwa gidana. Dalilin barowar mu gidan kenan. Kuka ne ya ƙwace wa Maryam. Wannan wace iriyar mace ce ni ne? Me ta ɗauki rayuwar duniya ba za a mutu ba? Dawwama kowa zai yi yana abin da ya ga dama? Me take nema ne cikin duniyar da duka bata kai ƙima da darajar fuka-fukan sauro ba a gun Allah? Wane jin daɗi ne a gunta ta kashe ran mumini wanda ƙimarsa ta fi Ka'aba a gun Allah? Tana tsammanin idan ta aikata hakan ta ci bilis ne ko kuwa za ta tsira daga hisabi da azabar Allah ne? Dukkan amsar ita ce a'a, babu. A halin da muke ciki Maryam, kuka babu amfanin da zai mana, ki tsaida kukan mu nemi mafita. Tabbas maganar Hisham haka take. Ba ɓata lokaci ta ciro wayarta ta sake kiran Mama wadda ba su yi awa 2 da yin waya ba. Magana suka yi ta kimanin minti 30 da ita, kana ta kashe wayar ta dubi Hisham, kasancewar hands free ta saka ya ji komai. Kansa ya gyaɗa. Maganar Mama gaskiya ce. Kuma tsarin nata ya yi, ni ma da mun isa gobe zan wuce Katsina hometown namu. Ya faɗa yana mai gamsuwa da bayanin Maman yana kuma sa wa motar key. Ta juya ta sake kallon Abdallah, har yanzu idanun shi a lumshe yake. Babu baki balle ya bayyana abin da ke cikin ransa. Ta tabbata ba magana ɗaya ke ɗawainiya da zuciyar Abdallah ba, suna da dama. Ko da bai yi magana ba, tana ji a jikinta zuciyar Abdallah a ƙuntace take. Ita kanta takan tashi kokawa a fili da ɓoye, duk da shi ɗin tsananin jarumtarsa bai taɓa barinta ta ga hawayensa ba. Da taimakon bayanin da Mama ke masa a waya suka kai ga isa ƙauyen Ni'ima da ke cikin ƙauyen Gaya. Tun daga shigowarka garin za ka ba wa kanka amsa. Tabbas ƙauyen ya ci sunan shi Ni'ima. Ƙauye ne da Allah ya wadata su da yawaitar korayen shuke-shuke, ƙoramu, dabbobi da lullumi, ma'ana rashin haske da zafin rana. Duk da haka sai da suka yi tambaya kafin su kai ga isa ainihin gidan da suke nema. Gaya garin kakanninta ne, tana zuwa lokaci bayan lokaci, sai dai ƙauyen Ni'ima ɗin za ta iya ƙirga iya adadin zuwanta tunda ba ta da wani shaƙiƙin da za ta zo gunsa face wannan tsoho ƙwaya ɗaya da yake ƙanin kakanta. To jama'a, a nan za mu tsaya, ku dakace mu.